A ci gaba da kawo muku sabbin hanyoyin damfara waɗanda 'yan damfara suke amfani da su, a yau ma na zo muku da wata sabuwar hanya ta musamman wadda 'yan damfara suke amfani da ita domin ganin cewa sun cuci mutane, domin ganin cewa suna damfarar mutane a kowane lokaci. Mutane da yawa sun faɗa ne cikin wannan sabon salo na damfara, da yawa sun shigar da ƙara, wanda hakan ne ya sanadiyar kama waɗanda ke da hannu dumu-dumu cikin wannan harkar, su ne kuke gani a nan. A taƙaice, yana da kyau a ce ka san wannan sabon salo na damfara gudun kada ka faɗa a ciki, gudun kada a cuce ka a ciki. Ba ma iya kai kaɗai ba, ya kamata duk wani da ka sani shi ma ya kasance yana da sani akan wannan sabon salo na damfara gudun shi ma kada ya faɗa a ciki. Amma ta ne shi zai iya sanin wannan sabon salo na damfara kamar yadda kai zaka sani a yau? Shine ta hanyar yaɗa wannan bidiyo a kafafen sadarwarka, WhatsApp ne, Facebook ne, wasu wurare can, ka yaɗa saboda mutane su amfana ta dalilin ka kai ma. A taƙaice ga yadda system ɗin nasu yake tafiya. Zai kasance ne mutum a bari sai an samu numeron ka, sai a kira ka daga baya. Ana yi maka magana cikin girmamawa, magana cikin tausasawa, ai kamar an san ka, a nuna an damu da kai. A can gaba sai a ce ma ai akwai wasu hillani da ke cikin daji suna kiyo, suka yi wata tsuntsuwa a cikin daji. Sun tsinci kuɗi ne, kuɗin kuma sun kasance suna da yawa. Matsalar ita ce kuɗin ba na sefa ba ne, kuɗin sun kasance dola American ne, su kuma ba su san yadda za su yi da su ba. Shine ake neman wanda zai sayi waɗannan kuɗaɗe daga gare su. Kenan ana so ne kai idan ka shirya sai kawai ku ƙulla wata yarjejeniya, sai ku haɗu, sai ka sayi waɗannan dola daga gare su. Kenan idan aka baka wannan labari, kai kana ganin kai mutum ne wanda dama ka jima kana neman opportunity irin wannan, ka jima kana neman yadda za ka yi kai kuɗi, sai gashi dama ta samu, wasu waɗanda ba su san mahimmancin dola ba sun cinci dola a cikin daji. Kai kuma kana ƙoƙari ne kai sauri ka sai watan dola, saboda ka san da cewa ma za ka iya sayan ta da arha ne sosai, saboda su ba su san mahimmancin ta ba. Kenan ta yadda kai kuma za ka ci riba sosai. Sai a lokacin da za ku haɗu ka sai watan dolar, sai ka tafi inda zaka canza waɗannan kuɗaɗe na dola, sai a gaya ma cewa ai ba kuɗin gaske ba ne, faux billet ne. Wannan shine system ɗin nasu. Wannan dola da aka ce ma an yi tsuntsuwar shi ba da gaske ba ne, ƙarya ne, faux billet ne suka buga, ga sunan 100 dola, 100 dola, ga sunan kuna gani, su ne suke bugawa na jabu waɗanda ba na gaske ba, faux billet a turanci. Sai kasance a kira ka, a damfare ka, ka sai waɗannan kuɗaɗe alhali ba kuɗaɗen gaske ba ne, zaka ba su sefa ne, su kuma su baka dola wanda ba na gaskiya ba ne. Wannan shine system ɗin nasu wanda suke amfani da shi. Da kaɗan kaɗan har ya kasance an yi démasquer ɗinsu, an gano su, yanzu su ne kuke gani a nan. Kafin a kama su, mutane da yawa sun faɗa cikin wannan harkar ne, sun faɗa cikin wannan sabon salo na damfara, inda su ne suka riƙa shigar da ƙara kaɗan da kaɗan har ya kasance an kama waɗanda suke da hannu a ciki. Kenan daga yau idan ka samu kira irin wannan, mutum ya kira ka ya ce yana so ka sayi kuɗi daga gare shi, kuɗin abin ga dola ko kuma euro, saboda sai shi ya gane su ne a cikin daji bai san yadda zai yi da su ba, kada ka taɓa yarda. Ko kuma za ka iya ce masa eh ka yarda, amma ka ƙulla wani piège, sai ka ɗibi polisai da yawa ku tafi domin a kama shi, saboda abin da yake ƙoƙarin yi shine ya damfare ka, ba wai ya siyar maka da asalin kuɗi ba, sai dai faux billet kawai.